Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Maza kala-kala ne. Wani namijin shi a rayuwar shi yana son ya ga macen da take da hips. Kuma kusan duk maza haka suke. Yana son ya ga macen da take da hips. Wasu Allah ya halicce su suna da shi. Wasu kuma akwai 'yan dabarbarin da suke yi, akwai magungunan da ake sha domin hips ɗin ya zo. To uwar gida, idan ke matar aure ce, idan ke budurwa ce, kina da buƙatar ki hips, za ki iya samun wannan magani ta kan wannan nambobin wayan da ke kan wannan bidiyon. Idan kika tuntuɓi Dr. Al-Amin, za ki samu wannan ingantaccen maganin namu, wato maganin hips. Idan kika siya kika sha, za ki tabbatar da baki asarar kuɗinki ba. Kuma idan kina da mai gida, ba ƙaramin daɗi zai ji ba, zai ƙara son ki. Idan ke budurwa ce, ƙila an saka miki rana, mijin da zai aure ki zai ji daɗin wannan abu. Wani kuma kina tafiya kawai zai ga ya burge shi wannan abu. Ta sanadiyan haka baki san ina zaki dace ba, sai Allah Ubangiji ya hukunta aure tsakaninki da shi. Mata 'yan uwana, mu tashi mu nemi maganin hips, domin ba zan dai ce komai ba, sai kun sha za ku tabbatar da abin da nake gaya muku. Na gode. Yawa, kuma sa'an nan maza kala-kala ne. Akwai namijin da yake son ya ga mace tana da breast. Idan ba ki da shi, wani namijin duk sanda yake miki, za ku iya samun matsala da shi. Allah ya yi halitta, wasu suna da shi, wasu kuma sai sun ƙara. To ina kiranki, idan ke budurwa ce, idan ke matar aure ce, ki tashi ki nemi maganin breast domin ku daina samun saɓani ke da mai gidanki. Idan budurwa ce ke, zaki aure. Idan kika yi aure, mijinki ba sai ya yi ƙorafi akan kin zo mishi gidanki baki da wannan abun ba. Idan kina da shi, shikenan, baki da matsala tsakaninki da mai gidanki. Na gode.